Na loda wake tirela guda na kai Kano Dawanau daga Manigi. Na gan shi da sauƙi na ɗauko. Ina zuwa na aje shi Dawanau, kaf ga baki dai aka kihe man ciki, kowa ya ƙi ko cikan kama wanda ya ce man. Na rasa uwar da ta haihe ni. Wai sai aka ce mani akwai wani Alhaji Janaidu, saboda haka in je in roƙe shi arziki, amma bai hitowa sai bayan azhar. In na roƙe shi arziki, mai yiwuwa zai ansa bashi. Wai in je in roƙe shi, amma wai ba zai samu damar hitowa ba sai bayan azhar, amma in ya hito in je in roƙe shi arziki, mai yiwuwa zai ansa bashi. Eh, da wani wai ka a saya, ni ma wai in shiga huddai. To kaji mata sun shi ma sai aka je aka to ki eh, to ina tabbatar maka da Allah ya taimaka, ina da abokai Alhaji Usman da Alhaji Sani, na kira su, su yan kasuwa ne. Nace to ga fa abin da ya faru da ni. Suka ce ka bari mu zo Kano. Suna zuwa suka ce to a sauke shi, a tattaro masu tallar da aka yadda da su, a tura masu a rage farashi. Ana rage farashi, ana fara saidawa, sai suka zo suka kewaye suka ce to ai wannan za ku zo ku kashe mana kasuwa, saboda haka ƙungiyar kasuwa ta ce bata ce kayana ne ba. Aka ce to kai yanzu nawa nawa za ka saida shi? To billahi lazim nan take aka saya aka ban kuɗi na.
Subhanallah. Da ko sai dai kama da baki.
Eh, abun takaici mai takaba.